أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Asabar, 21 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. A yau insha Allah za mu darasi na 250 daidai. In ba manta ba, mun tike da ƙarshen babi ko wanda shine babu taharimi akali lahmil humuri al-insiyya. Da haka za mu tashi farkon wani babin, shine babun fi akali luhumil khayli, babin da yake bayani akan hukuncin cin naman doki. An gane ko? Cin naman doki abu ne wanda shari'ar musulunci ta tabbatar da shi kamar yadda za mu ji, amma a matsayin halal ba a matsayin wajibi ba. Daman shi dukkan wani abinci ko abin sha, an gane ko, ko tufafin sawa ko matar aure, babu wanda aka ce maka dole sai kayi. Amma dai an maka bayanin ga na halal ga na haram. Na halal ɗin in ka ga dama ka yi, in ka ce ba za ka yi ba, ba ka yi laifi ba, matuƙar ba ka ce kai ba ka yadda da halaccin ba. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci dukkanin waɗannan ababe na ci da na sha da na tufafi dan amfanin mu mu ‘yan adam. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allah shine wanda ya halicci duk abin da ke ban ƙasa dan ku. To me ake nufi dan ku? Dan ku amfana. Da haka asalin komai dan kai aka yi shi, sai dai idan akwai wanda ba a so ka amfana da shi, to sai a ce maka banda kaza, banda kaza, banda kaza. Shine malamai suka ba da ka'ida, al-aslu fil ashiya'i al-ibaha. Asali cikin dukkan waɗansu abubuwa makamantan waɗannan na ci da sha da tufafi shine halal. Idan shari'a ta haramta sai ta cire maka, to banda kaza, banda kaza, banda kaza. Yanzu da zaka samu wani abu da ba ayar da ta haramta shi ba kuma wacce ta halatta, to me zaka yi? In na ci ne ka ci kayanka, in na sha ne ka sha kayanka, in na tufafi ne ka sa abinka. Saboda me? Saboda asali ne komai halal ne a babin al'ada, a babin halal na ci da sha. To amma a babin ibada, to asali kuma komai haram ne, sai wanda shari'a ta ce a yi. Ku gane bambancin. Asalin al'ada komai halal ne, sai wanda shari'a ta ce me a bari. Amma asalin ibada komai haram ne, sai wanda shari'a ta ce me a yi. Shine al'aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a babin ibada ja ake a tsaya sai shari'a ta ce a yi. Amma asali a al'ada yi ake yi sai shari'a ta ce a bari. An fahimci wannan? To da yawan mutane ko ba su gane ba ko sun gane dan son zuciya, sai su cakuɗa abubuwan guda biyu, sai su ɗauki abin da yake al'ada ne su shigo da shi babin ibada, ko abin da yake ibada ne su kai shi babin al'ada. Musamman 'yan son zuciya, 'yan maulidi. Kaga maulidi ai ba al'ada suke, ba al'ada ba ne, menene? Ibada ne. Duk abin da kake yi dan ka samu lada, mai sunansa? Duk abin da aka ce in ba a yi ba an yi laifi, mai sunansa? Ibada. To amma sai ka ji suna cewa to in ka ce kai ba za ka yi abu ba sai wanda annabi ya yi, to annabi ya ci tuwon shinkafa ne? Kaji cin tuwon shinkafa ibada ne?
Al'ada ne. Da haka mu fahimci wannan, ko dai ba su gane maganar ba, domin fahimtar ta ne musu nauyi, ko kuma sun fahimta amma son zuciya. To Allah ka raba mu da duka biyun. Babun fi akli luhumil khayli, babun da yake bayani akan halaccin cin naman doki. An taɓa tambayar wani shehun ɗariƙa lokacin da wasu daga cikin malaman mu Ahlus sunna suka karanta irin wannan hadisin kuma suka ce za su yi aiki da shi. Ina jin a Sokoto ne suka taru suka yanka doki suka ci kayansu. Sai aka tambaye shi saboda tsabar son zuciya da kiyayya a BBC, aka ce masa, to ala gafata malam, me zaka ce game da waɗanda suka ci doki? Sai ce, a wanda suka zagi Shehu Tijjani dan sun ci doki ma ai ba wani abu. Dan Allah, wanda ita ce amsar? Amsar ta yi gabas, shi yayi yamma. Kawai halal ne, eh, ga nasi; haram ne, eh, ga nasi, shikenan. Alakar su kuma da sun zagi Shehu Tijjani ko ba su zage shi ba, wani abu ne daban. To wannan shine rashin adalci. Hadisi mai lamba ta 1269, hadisu Jabir bin Abdullahi radiyallahu an, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Qala Jabir ya ce, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma Khaybara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani a ranar da aka yi yaƙin Khaybar, ma'ana hadda tarihin lokacin da hanin ya tabbata da shekarar. A wace shekara aka yi yaƙin Khaybar? Shekara ta 6 bayan hijira. Da haka wannan maganar ko wannan hanin ko wannan hukuncin a shekara ta 6 ne bayan hijira ya tabbata. Da haka sahabbai sukan yi lissafin shekaru kamar yadda za mu ga iyayenmu ma a ƙasa Hausa suna yi. To kuma sahabbai sukan yi lissafin shekarunsu ne da waɗansu abubuwan da suka faru a tarihin musulunci. Sai a ce a shekarar da aka yi Fatuhu Makka, ko a shekarar da aka yi hijira, ko a shekarar da aka yi Hajjatul Wada, ko a shekarar da aka yi yaƙin Khaibar, ko a shekarar da aka yi yaƙin Khandaq. Wannan su ne at-tawarikh, abubuwa ad-dawabit at-tarikhiyya, abubuwan da ake kiyaye tarihi ko lissafin shekaru da su. Idan ka dawo ƙasar Hausa sai ka ji ana cewa shekarar da aka samu 'yancin kai, shekarar da aka kashe Sardauna. Iyayenmu sun riƙe wannan. Shekarar da aka yi yaƙin Tatsine, kafin yaƙin Tatsine da kaza, kafin yaƙin Inyamurai da kaza, yaƙin basasa kenan ko? Wannan ba laifi ba ne a shari'a. A riƙe wani lissafi na shekaru da wani abu da ya faru, abin nan mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi. Da haka sahabbai suna wannan. To da haka Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a shekarar da aka yi yaƙin Khaibar ko ranar da aka yi yaƙin Khaibar, alluhumil humuri, cin naman jakuna. To a nan waɗanne jakuna ake nufi? Na gida, tunda hadisai sun gabata a baya, alhumurul insiya, jakunan gida. To ya nuna na dawa kuma fa halal ne a ci, domin inda a ce na dawa ba halal ba ne a ci, to kaidin jakunan da cewa na gida bai yi amfani ba. Idan abu akwai shi a dawa, akwai shi a daji, sai aka ce haramun ne na gida, to ya zama na daji kuma fa halal ne. In dai lambar 17 ɗinka tana aiki, to zaka gani. Wa rakhasa fil khayli, amma Jabir ya ce Annabi yayi rahusa, ya sauƙaƙa hukunci fil khayli game da cin naman doki. To shin shi doki akwai na gida, akwai na daji? Ni dai ban taɓa ji ba. Jaki dai kam akan ce na gida, akan ce na daji. To a shari'ar musulunci jakin gida haramun ne ci, jakin dawa halal ne ci, doki kuma halal ne ci. Asalin abin da muka san doki a gida ake ganin sa, ko da ku daga daji ake kawo shi. To cewa Annabi yayi rahusa ya sauƙaƙa, shin yana nuna da kenan haramun ne? Haka waɗansu malamai suka ce, amma daga baya aka goge haramcin, aka sauƙaƙa, aka ce yanzu a iya ci. Fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Kaga rukhsa kenan, abin da da an hana, amma sai kuma yanzu aka ce to ayi. Shine abin da lafazin rakhasa yake nunawa, shine abin da Bahaushe yake cewa rahusa, an sauƙaƙa. Ar-rukhsa ko kishiyarta shine al'azima. Al'azima. Akwai malaman da suke ganin cin doki makaruhi ne, Amma ba su ce haramun ba, sai suka ce makaruhi ne saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko suka ce idan aka bar mutane suna ta cin doki a zamanin da babu abin hawa lafiyayye wanda ake yaƙi a kansa sai dokin, to idan mutane suka cinye dawakansu yanzu ba su da abin da za su hau su yi jihadi, da haka yanzu makiya za su iya yin galaba a kansu. Wannan hujja ta farko daga cikin hujjojin da suke dogaro da su akan karhancin cin doki, wanda wannan shine ra'ayin Imam Malik da wasu daga cikin sahabbai, kamar irin Sayyidina Umar in ba manta ba, sun hana a ci doki da farko, suka ce saboda shine mafi girma da tsada da ƙarfin abin hawa da ake hawa a jihadi akai, domin doki ya fi raƙumi ƙarfi, ballantana kuma jaki, ballantana kuma alfadari, duk ya fi su ƙarfi. Shi yasa idan mutum ya hau doki ya tafi jihadi, idan aka gama jihadin in za a ba da ganima, rabon mutum nawa ake bashi? Biyu, da nasa da na dokinsa, saboda shi kansa dokin mayaƙi ne. Shi doki in ya taho a guje ko bai taɓa ka ba zai tsorata ka. To idan me shi ne ya ingizo shi kanka, gudunsa kaɗai rabin faɗa ne, ya gama tsorata ka shi kuma ya zo da kulki ya bige ka. Sannan kuma kun san doki shi ma hidima ake masa, riƙon mahaukaci ne sai sarki, da haka shi kansa hidima ake masa. To shi yasa duk mai kiwon doki dan jihadi ladansa na musamman ne, kuma an fita jihadi rabon mutum biyu ake bashi na ganima. To wannan shi yasa wasu malamai a farkon musulunci suka ce a daina cin doki, ba wai dan haram ba ne, sai dan kada mu cinye ko su cinye a lokacin ya zama an zo fita jihadi kuma babu abin hawa. An gane ko? Domin kada wani ya kafa maka hujja da waɗannan maganganun ka ɗauka cewa haram ake nufi, ba haramun ba ne. Bahaushe ce ana barin halal dan kunya, amma ba wai dan haramci ba. To wannan kenan. Magana ta biyu suka ce ayat cikin suratul Nahl ta nuna doki asali Allah bai yi shi dan ci ba. Suka ce yayi shi ne dan wani abu. To amma cewa ba a yi shi dan ci ba baya hana kuma a ci aiko in ta kama. Bahaushe ce in dare dare buzuzu nama ne. Suka ce Ubangiji ya ce wal khaila wal bighala wal hamira, sai ce litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamu. Allah ya ce wal khaila, kun ga dawakai, wal bighala da alfadarai, wal hamira da jakuna, litarkabuha. Sai suka ce lamun ɗin nan lamun ta'lili ce, mun halicce su ne dan ku ke hawa, wa zina kuma ku rinka kwalliya da su. Shi yasa lokacin da babu motoci, babu jiragen sama, babu babura, idan mutum ya yi kwalliyarsa sai ya ɗane kan jakinsa. Ka yi kwalliya ka karya hula, ka hau dokinka, ka yi kwalliya ka ɗaura rawaninka, ka hau alfadarinka. A shi ake zuwa zance, a shi ake ɗauko amarya, a shi ake komai. Amma a hankali Allah ya ce wa ya khluqu ma la ta'lamun, zan muku wasu abubuwan da ba ku sani ba. To gashi ku an yi su. Yanzu yau da zaka tashi ɗaya daga cikin sahabbai ka nuna masa jancan, rasa ya zai da shi zai yi ce to wannan menene shi kuma? Ka nuna masa jirgin sama, wasu hankalinsu ba zai yadda za a yi jirgin sama ba, sai dai imani sun san Allah mai iko ne akan komai, sai su sallama. An gane ko? Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce Allah zai yi wani abu a nan gaba wanda ba mu san shi ba, domin ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu. Sannan ya ce da Allah ya ce wa idhal isharu uttilat, za a zo a janye raƙuma daga cikin gari a yi waje da su. Yaro ya tashi ya shekara 40 50 abin ne bai taɓa ganin raƙumi ba, bai taɓa taɓa shi ba. Ibn Abbas ya ce to lallai Allah zai maye wa mutanen da za su zo gaba da wani abu, domin ba yadda za a yi a rayu babu raƙumi. Dan raƙumin nan a da shi suke ɗibo ruwa da shi, shi suke ban ruwa da shi, shi suke hawa a kai amarya, a ɗebo kaya, a je yaƙi, a yi tafiya. To yanzu a ce babu shi, to da me za a rayu? Ai kwa lallai dai sai an samu wani abu. Kamar kai ne yanzu a ce za a zo lokacin da babu mota, ai dole kwakwalwarka ta buga ta ce to me kenan, za a yi wani abu kenan, dan ɗan adam ba zai rayu ba mota ba, zai yiwu? In ko babu mota to sai an masa wani abu da zai maye gurbinta, wanda zai zame masa kayan sufuri. An fahimta ko? Da haka wasu malamai sai suka ce faɗin litar kabuha wa zina, lamun ɗin lamun ta'alili ce, dan haka ta nuna asali Allah bai yi su dan a ci ba, yayi ne dan wasu amfanin.
To amma duk da haka dai hakan baya nuna kuma in an ci an yi laifi, domin ga dalilai sun nuna kuma ana iya ci. To cikin abubuwan da aka jera akwai abin da yake halal ne a ci, akwai wanda haramun ne a ci. Alkhail, dawakai, su wannan halal ne a ci, ga nasi. Albighal, alfadarai, wannan haramun ne, babu nasin da ya ce a ci alfadari. Wal hamir, jakuna, waɗannan kam nassi ya tabbatar da kar a ci. Ana nufin na gida ko? To amma da su ɗin da dokin da sauransu duk kuma za a iya hawa. Wa min al'an'ami hamulatan wa farsha. Allah ya ce daga cikin dabbobin ni'ima akwai waɗanda muka yi muku su hamulatan dan su ɗaukan muku kaya, wa farsha, wasu kuma dan ku hau kaɗai ba sa ɗaukan kaya. Wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Suna ɗaukar muku kayan da in ku ne ba za ku iya kai shi ba sai da jan ido, sai da jibin goshi, amma sai su ɗauka su kai muku. Duk wannan yana daga cikin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. To da haka dai ya tabbata ana cin doki. Ka ƙyale dukkan wata magana, in an ce manzo Allah ya faɗa, magana ta ƙare. A ce malam wane ya ce makaruhi ne, a malam wane ya ce mustahabi ne, manzo Allah ya ce halal ne. Idza qala ar-rasul fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasul. Idan manzo Allah ya faɗi magana, to magana kuma ta ƙare. Zaru kullu qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi ka mukhatiri, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari a Kitabul Maghazi, babu ghazwati Khaybar, kitab na 64, babi na 38. Hafiz Ibn Hajar mai sharhin Sahih al-Bukhari yayi wa wannan hadisi sharhi, sai ya ce a ruwayan Muslim an samu ƙari da lafazin luhumil humuril ahaliya, luhumul humuri al ahaliya. Amma a ruwayar Bukhari, naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybara al-luhumil humuri kadai, bai sa ahaliya ba. To amma idan ka duba cikin Sahih Muslim akwai ƙarin humuril ahaliya. To sannan a cikin hadisin Jabir ya ce rakhasa, amma a ruwayan Muslim kuma azina badalu rakhasa, a madadin rakhasa sai ce azina, annabi yayi izini. To kaga cewa yayi izini ya nuna da kenan babu izinin a ci, daga baya ne aka yi me? Aka yi izinin a ci. A wata ruwayar ta Ibn Jurayj ya ce akalna zamana Khaybar al-khayla wa humr al-wahshi, a zamanin yaƙin Khaybar mun ci dawakai, mun ci jakunan daji. Wa nahana annabi sallallahu alaihi wasallam anil himari al-ahli, annabi kuma a wannan lokacin ya hana mu cin jakin gida. A wani hadisin na Abdullahi dan Abbas wanda Imam Daraqutni ya fitar, shi kuma da lafazin amara, annabi yayi umarni da a ci doki, an gane ko, kuma ya hana a ci jakin gida. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybara al-luhumil humuri wa amara fil khayli, ruwaya Ibn Abbas kenan. Imam Tahawi ya ce wa zahaba Abu Hanifa ila karahati akalil khayli. Imam Abu Hanifa yana ganin cin doki makaruhi ne, amma wa khalafahu sahibahu, almajiransa guda biyu sun saba masa, Abu Yusuf At-Tinnisi da Muhammad ibn Hassan Ash-Shaybani. Waɗannan su ne almajiran Imam Abu Hanifa fitattu. Da kaji an ce almajiran Abu Hanifa, to su ake nufi? Abu Yusuf At-Tinnisi da Muhammad ibn Hassan Ash-Shaybani. Shi Muhammad ibn Hassan Ash-Shaybani yayi karatu a wajen Imam Abu Hanifa, kuma ya zo yayi karatu a wajen Malik. Yana da ruwayar Muwadda ta Imam Malik, ruwayar Muhammad ibn Hassan ta Muwadda. Balma ita wannan ruwayar ta fi kowace inganci cikin ruwayoyin Muwadda, ta fi ta Yahaya ibn Yahaya Al-Laisi, wacce ita muke karantawa yanzu. Ita ƴar ƙarama ce, Maliku ya tankaɗe ya rairaye ta, da aka Imam Muhammad ibn Hassan Ash-Shaybani ya rawaito. Shi ake wa laƙabi da sahibul mazhabaini, mai mazhabobi guda biyu, dan mazhabar Abu Hanifa ne kuma dan mazhabar Malikiya ne. To su ne ake nufi da sahibahu. Imam Abu Hanifa ya ce su kuma sun saba masa, kuma almajiransa ne. Abinda wannan yake nuna maka, tintin talatale haka ilimi yake. Kuma amanar ilimi shine duk girman shehunka in ya saba wa gaskiya ka yi me? Ka saba masa. Saba masa baya nufin kun yi fada, Baya nufin ka zage shi ko ka ci mutuncinsa, saboda gaskiya ake bi ba mutane ba. Manzo Allah ne kaɗai ake bin sa shi shi. Shi Allah ya ce a bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu. Amma duk wanda ba annabi ba, ba shi ake bi ba a gangar jikinsa, iliminsa da hujjojinsa ake bi. A inda ya saba wa gaskiya sai a yi me? Sai a bar shi. Wannan shine tafarkin magabata tun daga kan sahabbai har tabi'ai har atba'ut tabi'ina. Ina fata an gane. Wa tajju bil akhbari al mutawatira fi hilliha. Abin da yasa suka saba wa Abu Hanifa da ya ce makaruhi ne cin doki, saboda akwai hadisan da sun kai matsayin darajar tawaturi, duk sun yi magana akan halaccin cin doki. To ya ko wani malami zai faɗi ra'ayinsa bayan ga hadisai sun kai mutawatirai, ka aje hadisi ka bi shi? Ba zai yiwu ba. Sai dai ka ce to malam Allah ya ji kansa da rahama, a nan an yi tuntuban alƙalami, kamala ta Allah ce, da haka a nan malam yayi kuskure, Allah ya yafe masa, sai a ci gaba da tafiya. To shi yasa mai sharhi yake cewa walakinnal athara idza sahhat an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw la ay yuqala biha mimma yujibuhu an-nazaru. Idan hadisi ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama, to babu magana cewa fa malam wane ya ce. To sannan ba Imamu Abu Hanifa ne kadai ya tafi daga akan cewa makaruhi ne cin doki ba. Dan fa'ida ta ilimi, akwai wasu daga cikin malamai, akwai Al-Hakam ibn Uyayna da Maliku, Imamu Malik kenan, wa ba'd al-Hanafiya, da wasu daga cikin almajiran Imamu Abu Hanifa, wa an ba'd al-Malikiyyati, wasu ma daga cikin yan Malikiya, wal Hanafiya, da Hanafiya, at-tahrimu, ta suka yi haramun ne ba. To amma Imamu al-Fakihi ya ce al-mashhuru inda al-Malikiyyati al-karahatu, zancen da yafi shahara a wajen Malikiya sun tafi akan makaruhi ne. Abdurrahman ibn al-Qasim da Abdullahi ibn Wahab, almajiran Imam Malik, duk sun rawaito cewa Maliku ya hana cin doki. An gane ko? To amma dai duk da haka, kamar yadda muka faɗa, magana shine abin da hadisi ya tabbatar, ba abin da malamai suka faɗa saɓanin hadisi ba. Kuma wannan yake nuna maka su malaman fa ba sun faɗa ne don su saba wa hadisin ba, ko dai fahimtar su ce da hadisin ta bambanta, ko kuma sun yi fatawan ne su ba su san hadisin ba. Domin al-ihadatu bil ilmi la yakunu li ahad, ba wani dan adam a duniya da ya isa ya ce maka ya san komai na ilimi. Abdullahi ibn Wahab, almajirin Imam Malik ne, yake ba da labari, ya ce mun sha zama a makaranta, Imam Malik ya karantar da mu ilimi, amma sai in ji yana cewa idan an zo wanke kafa alwala ba a tsefa 'yan yatsu, saboda shi Imam Malik a lokacin bai san hadisan tsefa 'yan yatsu ba. Yace to wata rana sai da na bari an tashi daga makaranta, duk ɗalibai sun tafi, sai ni na ƙi tafiya, na zauna. To sai Malik ya fahimci so nake in faɗi wani abu, sai ya ce kana da wata magana ne? Sai na ce eh. Sai ya ce to matso. Saboda yadda ake faɗa, Imam Malik yana da kwarjini, da haka ba a iya masa tambaya in ba shi ya baka fuska ba. Sau da dama nakan kwatanta shi a zamanance ta fuskar kwarjini da marigayi Dr. Ahmad Ibrahim BUK. Dakta in ba sakan maka fuska ya ba kai saka je kusa da shi ba, kwarjini ne da shi. To da haka Imam Malik sai ce da Muhammad ibn Abdullah ibn Wahab, to matso mu ji me kake da zaka ce. Sai ce ala gafata malam, na sha jin kana cewa ba a tsefa ƴan yatsun kafa in an zo alwala, ƴan yatsun hannu ake tsefewa. Sai ce eh, haka ne. Sai ce to ina da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce. Sai ce to karanto min shi. Yace sai ya karanto masa sanadi, an wane, an wane, an wane, har ya tike ga Annabi. Sai ya faɗa masa, sai Imam Malik ya ce eh, wannan sanadin ya inganta. Yace tun daga ranar ban sake jin Imam Malik ya ce kar a tsefa ƴan yatsun kafa ba. Sai ya canja fatawa, sai ya koma cewa idan an zo alwala ƴan yatsun kafa su ma a tsefe su. To kaga wannan yake nuna maka sau da dama idan suka yi fatawa kaji ta saba wa hadisi, ta yi ba su san hadisin ba ne. Domin ba wani ɗan adam da ya isa ya bugi ƙirji ya ce maka ya san komai, babu shi, ƙarya ne. Sayyidina Umar dai kaga gwagwarmayarsa tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma wata rana da Sayyidina Umar yana gidansa, sai wani daga cikin sahabbai, na manta ko wane ne, sai zo ya yi masa sallama sau uku a gida, Umar bai amsa ba, bai fito ba, sai juya ya tafiyarsa. Ashe Umar ya ji uzuri yake yi.
Bayan ya gama uzurin sai ya leƙo ya ga waye, sai ya ga ya tafi, sai ce kai bawan Allah zo, sai ya zo. Sai ce ya ka zo kai sallama kuma ka tafi? Sai ce eh, ai annabi ya ce in an yi sallama sau uku ba amsa ba kar a sake ta huɗu, a tafi. Sai ce to sai ka gaya min a ina annabi ya gaya ma ko kuma jikinka ya gaya ma, saboda Umar bai san sa ba. Hankalinsa ya tashi, shi wannan sahabin ya san Umar zai sa a dake shi kuwa. Shikenan sai ya tafi majalisar sahabbai ƴan Madina suna zaune, sai ce dan Allah a cikin ku waye zai mun shaida cewa ya taɓa jin annabi ya ce al-isti'zanu thalathun, neman izini sau uku ake yi. Sai sahabbai ƴan Madina su duk sun sai jin wannan hadisin daga annabi, sai suka ce a wannan hadisin ai gama gari ne, baya cikin hadisai wanda ba a san su ba, hadisi ne wanda annabi yana yawan faɗarsa. Sai suka ce to yaron cikin mu ma za mu baka ya maka shaida. Sai suka ce Abu Sa'id al-Khudri tashi ka je kai masa shaida a gaban Umar. Haka Abu Sa'id al-Khudri ya zo ya ce da Umar, ni na sha jin wannan magana a gaban annabi ba ma sau ɗaya ba. Kaga wannan yake nuna ba girma ba ne ilimi. Duk girman malami wani abu yakan iya me shige masa duhu, ɗan ƙaramin ɗalibi sai ya sani. Amma abin da wanda bai san ilimi ba abin sai ya ɗaure masa kai. Yanzu a ce kaman malam wani shi ya ɗauka abin shekaru ne, dan ba ne, ai ba dan ba ba ne abin. Ubangiji ta yi util hikimata mai yasha, ilimi baiwa ce sai wanda Allah ya ga dama bawa. Sai ka tara shekaru dan cikin ka sai ya zo ya fika karatu, sai me haka kai mamaki. Allah bai ga dama kai ka sani ba, sai ya sanar da wanda ya ga dama. Kuma shi yasa duk mutumin da ya cika wa ilimi baki sai ilimi ya bashi kunya. Haka ka bi shi a sannu, hasken Allah ne ba a ɗagawa a cikinsa.
Ya ƙara ma lafiya.
Shi yasa Sheikh Abu Muhammad Ibn Abi Jamra ya ce ad-dalilu fil jawazi mutlaqan wadihun, dalilin da ke nuna halaccin cin jaki sake ba kaidi wannan a fili yake. Sai ce lakin sababu karahati Malik li akaliha li kauniha tusta'malu ghaliban fil jihadi. Sai dai abin da yasa Imam Malik ya ce makaruhi ne saboda shi doki da shi yake hawa a je jihadi, kamar yadda na gaya mana. Imam Abu Ja'far At-Tahawi da Abu Bakar Ar-Razi da Abu Muhammad Ibn Hazmin duk sun rawaito ta hanyar Ikrima ibn Ammarin daga Yahya ibn Abi Kathir daga Abi Salama daga Jabir. Jabir ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-luhumil humuri wal khayli wal bighali. Qala at-Tahawi wa ahlul hadith yudha'ifuna Ikrima ibn Ammar. Akwai hadisin da ke nuna cewa shi ma doki annabi ya hana ci, alfadari ma annabi ya hana ci, kamar yadda ya hana cin naman jakuna. To amma wannan hadisin hadisi ne da'ifi, musamman marwaicin hadisin shine Ikrima ibn Ammar. To musamman Ikrima ibn Ammar ɗin nan idan ya rawaito daga Yahaya ibn Abi Kathir, to ruwaya ce ta raunana, rauni ne kan rauni. Imam al-Bukhari ya faɗa dangane da hadisin Yahaya ibn Abi Kathir ya ce muttarib, hadisi ne mai raurawa, muttaribun ma'ana hadisi ne wanda yake akwai ittirabi a cikin sa. Wa qala an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya ce laysa bihi ba'sun illa fi Yahya. Abin nan Ikrima ibn Ammar bai da matsala, amma fa in bai rawaito daga Yahaya ibn Abi Kathir ba, in ya rawaito to ko shakka babu akwai matsala. To sannan kamar yadda na gaya mana akwai hujja da wasu malamai suke dogaro da ita kan hana cin doki, shine faɗin Allah wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Cikin wanda suka tafi akan wannan akwai Abdullahi dan Abbas da Imam Malik. An gane ko? Cewa wannan shine dalilin da yasa ba za a ci ba. Suka ce faqad tamassaka biha aktharul qa'ilina bit tahrimi, da yawan wanda suke cewa haramun ne cin doki sukan fake da wannan. Wa qarraru zalika bi aujuhin, kuma suka faɗi maganganu daban-daban. Daga ciki annan lama litta'alili, cewa lamun ɗin litarkabuha tana faɗin dalilin da yasa aka halicce su kenan, da haka ba dan wani haka aka halicce su ba. Fadalla ala annaha lam tukhlaq li ghairi zalika, dan haka ba a halicce su dan wani haka ba. Li'anna al-illata al-mansusa tufidu al-hasra, domin idan aka faɗi illa to ya nuna iya ita ake nufi kadai. To amma malamai sun ba su amsa dangane da waɗannan maganganu da suka yi ta fuskoki da dama. Daga ciki a taƙaice, anna ayatan nahli makkiya. Na farko dai ita suratul Nahl din makkiya ce, a Makka ta sauka, ko ba haka ba ne? Wal idhnu fi akali al khayli kana ba'da al hijrati min Makkah bi akthara min 6 sinin. To shi kuma izinin sai bayan da aka yi hijira da shekara 6. Kaga kenan ayar ta yi me? In ma a ce ayar tana hana a ci doki ne, to hadisan sun shafa ayar, tunda ita ayar a Makka ta sauka, su kuma hadisan a ina aka faɗe su? A Madina, a bayan hijira da shekara 6. Wannan kenan kaɗan daga cikin abin da malamai suka faɗa. To sannan suka ce aidan al'ayatu laysat nassan fi man'il akli. Ita ayar ba za ta zama nassi cikin hana ci ba. Ita aya tana magana ne akan amfanin da ake yi da doki mafi yawa shine hawa. Kuma ko yanzu haka ne, duk da su kansu sahabbai sun ci doki, ƴaƴansu sun gaji cin doki a wajensu, amma ko yanzu ka je zaka tarar ba su fiye ci ba. Akwai abin da ana ci amma ba a fiye ci ba, an fi yin wani abu da shi sama da me ci. Haka ita aya tana magana ne akan mafi yawan abin da kuka fi da doki da jaki da alfadari hawa. To amma hakan kuma baya hana in larurar a ci ta kama a yi me? A ci. Me aka fi da masara? Tuwo. Yawwa. Me aka fi da masara? Tuwo. To amma ba a gasawa? Ba a dafawa? Amma da ka ce masara a wajen Bahaushe, tunanin farko abin da zai zo a kwakwalwarsa me? Tuwo. Shi aka fi da ita. Wannan shine hadisi mai lamba ta 1270, hadisu Asma binti Abi Bakr radiyallahu anhuma. Hadisin Nana Asma'u yar Abubakar, Allah ya kara musu yadda. Qalat, tace naharna ala ahdin nabi sallallahu alaihi wa sallama farasan fa akalnahu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mun soke doki kuma muka cinye shi. To abin da wannan hadisin yake nunawa, na farko halaccin cin dokin, na biyu hanyar da ake bi idan za a yanka shi, shi soke shi ake sama da me? Yankawa. Amma sai dai malamai suka ce duk dabbar da ake soke ta, in an yanka ta fa ba laifi ba ne. Amma suka ce dabbar da ake yankawa to ita ba za a soke ta ba. Yanzu rago, ka taba jin an ce an soke rago? To da ka tayu in ka soke shi ma ba zai mutu ba, in ka soke shi ma ba dole ba ne buƙatar ta biya. Amma raƙumi soke shi ake, doki soke shi ake, kuma ana iya yankawa. Za ku ga galibin dabbobin da ake soke su suna da ƙarfi ne, in aka ce a kada su kayawa tana da wahala, musamman in sun san yanka su za ka yi. Raƙumi masu soke shi, idan ka ga dabarun da suke kafin soke shi, akwai ƙwarewa a ciki. Amma in ka taho masa muraran ya san yanka shi za ka yi ko sokarsa za ka yi da wuƙa, don ba wasa ba sai ka riga shi mutuwa. Ko a hakan su ma idan ya wuji-wuji ya kama wani, to wani sai dai ku mutu tare, saboda ƙarfi ne da su. To haka doki, doki ya fahimci ka zo da wuƙa kuma yankasa za ka yi, ai sai inda ƙarfinsa ya ƙare. In ya cije ka ya kama makasarka, to in baka yi wasa ba sai dai ku mutu tare. To wannan shine hikima. Shi yasa zaka ga ƙananan dabbobi masu sauƙin kayarwa su ba su kansu ake ba, su kwantar da su ake sai a yanka. Amma su waɗannan shatarsu abin nan fakarsu ake yi, a yi musu dabara kuma a ɓoye wuƙar. Ƙila wani lokaci ma ana yi musu wasa haka, kuma wuƙar ba a kawo mai mara kaifi, saboda in ka soke shi da mara kaifi bata shiga ba, to in ba a yi wasa ba in ya fizge sai ya kakkashe wasu sannan ya gudu. Shi yasa zaka ga wukar da ake sokassun da ita, wato wuka ce mai ban mamaki. Cit za a taɓa su kuma sai kaga jini ya abin nan. Kuma duk da haka idan ka soke shi in ya fita ya rinka buge-buge sai jini ya ɗebe shi sannan sai ya dawo ya faɗi. To da haka dai Nana Asma'u tana daɗa fa'idantar da mu ilimi kan cewa da suka tashi cin dokin a zamanin Annabi ba ka da shi suka yi suka yanka ba, me suka yi? Soke shi suka yi. Naharana farasan ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa akalnahu. To wannan kaga ba ca aka yi Annabi ne ya ce ba, amma a baya hadisin Jabir ca yayi Annabi yayi mana rahusa. A ruwayar Ibn Abbas ya ce ya ma umarce mu da mu ci. A wata ruwayar ta Muslim ya ce yayi mana izini. To amma a nan Ita tana daɗa tabbatar maka da abin da ya faru ne a baya. Bayan yayin izinin, sun ma yi aiki da izinin. Bayan yayin rahusar, sun ma aikata rahusar. Bayan yayin umarnin, sun ma bi umarnin ta hanyar soke dokin, kuma suka ci kayansu. Yanzu dan Allah, idan takamar ka mutunci, in takamar ka hankali, in takamar ka sanin ya kamata, ka kai waɗannan mutanen? Amma yanzu wani sai ya zo a cikin garin Kano, mu ba za mu ci ba, mu malika ne. Kar ku ci, kun ban nama ba mutu a bushe, ba ku ka jiyo ba. Har ana ka ci nama kana ba za ka ci ba, dan cikin ta ya ta kyawaran sarkin noma, ko ba haka ba? To amma duk da haka mu gane ya ƴan uwa, shi yasa ne mana shimfiɗa, halal fa daban kuma wajibi daban. Dan an ce cin doki halal ne, ba fa ce aka dole sai ka ci ba. Amma idan kana da ilimi da wayo da sanin ya kamata, tunda shari'a ta ce a ci ba laifi ba ne, to sai ka ja baki kai shiru. In kai baka ci, bar mai ci ya ci. To amma inda matsalar take, wani shari'a ta yi umarni, shi ba zai ba, kuma ya faɗa yake da masu yi. To kai awa kaga ka jawo rigima. Amma da shari'a ta ce a yi, ba ta ce tilas ba, in kaga kai ba za ka yi ba, shikenan. Daidan wani karkataccen wani, in ya ga shi zai yi, ka bar shi ya yi. Amma yanzu wasu matasa ustazai sun zo sun ji karatu, su je unguwarsu su ce za su yanka doki, kuma yan hizba su zo su ce za su hana. Ai kaga sun nemi rigima. To me amfanin ilimin? Ai aiki da shi shine amfani. To shi yasa duk hukumar da take da hankali ba ta faɗa da mutane akan abu na ilimi. In ilimi ya tabbata, a bar mutane su yi aiki da kayansu. Ilimi bai tabbata ba, to wannan wani abu ne kuma daban. To amma wani lokaci shi kuma mulkin mallaka, musamman tunani irin na malaman sufaye, in kawai su ba sa yi, ba wanda zai yi. Ko ilimi ya tabbatar, ko nasi ya tabbatar, ai su ba sa yi, ai su a Kano ne, ai su malikiya ne. Allah bai aiko mutane Imam Malik ba. Kano gari ne kamar kowane gari. Ba Allah da manzansa ne za su bi mutanen Kano ba, mutanen Kano ne za su bi wa Allah da manzansa. Amma Allah ya ce, annabi ya ce, kuma ka ce ba a yi a garinku? Kuna ma da gari ne ko ana magana Allah? Gari na waye? Ai gari na Allah ne. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Ai Allah shine mai gari, manzo Allah shine da gari, shine ci gari. Da haka wannan shine addini, Allah ya sa mu gane. Hafiz Ibn Hajar ya ce wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ambace shi a cikin wannan hadisi wanda aka ambace shi kai a nan a babin cin doki, hadisin Asma binta Abi Bakr, shi ma Imam al-Bukhari a irin wannan babin ya kawo shi a cikin Sahih al-Bukhari, a babin da yake magana akan az-zaba'ihi was-saidi, babun nahari waz-zabhi, babin da yake magana akan sokewa ko yankawa na abin da za a ci. To sannan Imam al-Bukhari ya sake kawo hadisin har ila yau daga ruwayar Abada wa huwa Ibn Sulaiman ibn Hisham da lafazin zabahana a madadin naharna. To kaga ya nuna maka kamar yadda na faɗa, duk abin da ake sokewa in an yanka shi ba a laifi ba, za a iya ci. Amma abin da malamai suke tantama da tababa, shin abin da ake yankawa shi ma ana iya sokewa? Yanzu wani zai zo ya ce mana mun soke kaza. A sai dai ka soki kaza, ba ka soke kaza ba. Ko zo ya ce mun soke zakara, mun soke zabo. Da haka malamai suka ce abin da ake yanka shi ba a soke shi, amma abin da ake soke shi ana iya me? Yanka shi. To amma mafi yawancin marwaita sun kawo shi ne da ruwayar naharna din, ba zabahana ba. Shi yasa malaman hadisi suka ce kalmar zabahana din ana tsammanin an same ta ne a cikin ruwayar Hammadu ibn Zaid da Ibn Uyayna. Da haka mafi yawancin malaman hadisi sun ce lafazin naharna shi ya zo, ba lafazin zabahana ba. To sai dai Imam Daruqutni ya fitar da shi daga ruwayar Mu'ammil ibn Isma'il daga Thauri da Wahab dan Khalid daga ruwayar Ibn Thawban, shine Abdurrahman ibn Sabit ibn Thawban, daga ruwayar Yahya al-Qattan, dukkaninsu daga Hisham da lafazin zabahana. To da suka ce dukkan wannan sabanin kai kawan daga Hishamu ne. Wa fihi ish'arun bi annahu kana taratan yarwihi bi lafzi zabahana wa taratan bi lafzi naharna. Ana tsammanin shi Hishamu shine ya samu ghalat, wani lokaci ya ce zabahana, wani lokaci ya ce naharna. Saboda me? Saboda shi a wajensa duk lafazin guda biyun ma'anarsu ɗaya ce, ko a ce zabahana ko a ce naharna. Da haka Imamun Nawawi ya tafi akan cewa lafazin naharna shi ya fi rinjaye akan lafazin zabahana, sai dai ya ce yujma'u bainar riwayataini bi annahuma qadiyatani, fa marratan naharuha wa marratan zabahuha. Imamu Nawawi ya ce za a iya haɗa hadisan guda biyu, ta yi maganar ba sau ɗaya ta faru ba, kissar sau biyu ta faru. A karan farko da za su ci suka soke, a wani karan kuma da za su ci sai suka yanka, da haka kowanne aka yi yayi. Babu ibahati dabbi, babin da yake bayani akan halaccin cin damo, sarkin haƙuri ko? To shi ma damo halal ne, a iya ci. Shari'ar musulunci ta halatta a ci, amma bata ce dole ne a ci ba. Zai yiwu baka ci, amma dan baka ci ba haramun ba ne, sai ka bar mai ci ya ci. Hadisi mai lamba ta 1271, hadith Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ad-dabbu, damo, lastu akuluhu, ni bana ci, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, wala uharrimuhu, amma fa ban ce haramun ba ne. Allahu akbar. Amma kai in baka ci shikenan, kai a wajenka haramun ne, dan me wani zai ci? To kaga wannan mulkin mallaka kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa a babin halal yakan ƙi yin abu ba dan abin haramun ba ne, kuma yakan ba da izini ya ce wanda ya ga zai yi. Amma a babin ibada in dai annabi bai bato ba a yi. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Wannan ababin ibada kenan. Ababin ibada baka isa kai ba sai annabi ya ce kai. Amma ababin halal kana iya yi ko annabi bai ce ai ba, kana iya yi saboda asali shine ayi. Kuma kana iya yi ko da annabi baya yi ababin me? Halal. Shi yasa za mu ga akwai abubuwa da yawa a babin halal da annabi ya yi su mu ba ma yi. Manzo Allah zani yasa, bai sa wando ba. Ban taba ganin wani da zani a nan ba. Ko ba haka ba? Ashe kuma ba wanda zai ce kayi laifi, saboda wannan al'adar gari ce take hukuntawa. Manzo Allah bai taba cin tuwo ba, a nan akwai wanda bai taba ci ba? Manzo Allah bai taba sa riga aska ba, akwai wanda baya sawa? Annabi bai sha fura da nono ba, akwai wanda baya sha? To wannan ababin halal annabi yakan yi abu ya ce ni ina sha'awar in yi, idan kun ga ba za ku yi ba kar ku yi. To amma tare da haka, domin biyayya ga annabi a wannan ba dole ba ce, a babin me? Halal. A babin abinci, abin sha, tufafi, sai dai kamannin cin, kamannin shan. Ya annabi yake shan ruwa, ba ruwan da ya sha din ba. Manzala bai sha suwan wata ba, bai sha faro ba, amma ba za ka sha ba? Za ka sha. Amma in ka tashi sha to ka sha irin yadda annabi ya sha. Shi ruwan ba shan ruwan ba shine ibada ba, aiwatar da yadda annabin yayi shine me? Ibada. Na watan bayanci wannan. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai ra'ayin riƙau ba ne, baya matsa wa mutane a babin da Allah bai matsa musu ba. Da haka a babin halal annabi yakan ce ni bana cin kaza amma ku ci, sai ya faɗi dalilansa na ƙin cin. Su kuma sahabbai idan suka so dan su bi annabi sallallahu alaihi wasallama, dan su samu ladan biyayyar, wani zai ce to ni ma tunda baka ci na daina ci. To wannan daina cin da kai da niyyar koyi da annabi sai ka samu lada. Ladan ba na ƙin cin ba ne, na me? Na koyi ne, saboda biyayya da girmamawa. Duk da biyayya da girmamawar a nan ba dole bace. Jabir yake cewa wata rana wani tela a Madina sai ya haɗa 'yan kuɗaɗensa, kasuwa ta yi riba, sai wa annabi abincin rana, sai gayyaci annabi ci, domin sukan yi wa annabi haka. Su a al'adar Larabawa girmamawa ce ka ce da Allah ka zo gidana ka ci abinci yau da rana.
Da Allah ka zo mu ci abincin dare, su girmamawa ce wannan. Yace to wani tela ya gayyaci Annabi cin abinci dan girmamawa, sai wa Annabi miyar kabewa. Kabewa dai ta mu wannan. Jabir ya ce sai na raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace da ni ban damu da kabewa ba, bana cin ta. Ba wai kuma dan bana ci ba, amma dai bata dame ni ba. Yace amma da muka je cin abincin sai na ga Annabi yana tsintsintar kabewar da bata narke ba. Kun san an yi miyar taushe, wata kabewa zaka ga bata gama dagargajewa ba, 'yar guda guda. Yace sai na ga Annabi yana tsintsinta yana ci. Jabir ya ce tun daga nan ko muka kulla da kabewa. Saboda tun da na ga Annabi yana ci, to na san cin ta ba zai cutar ba, bal ma sai dai ya amfanar. Wannan shine biyayya. Nan ma damo za mu ji ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce ni ba na ci, amma ban ce haramun ba. Ta ce to ni ko ba zan sake cin abin da kai ma baka ci ba. Kenan ta ce ni ma na daina ci. Wannan shine ƙaunar Annabi ta gaskiya. Amma ba Annabi yayi abu ka ƙi, ko bai ƙi abu kai ka yi, ko ka je ka ƙirƙiri abubuwan ka na son zuciya kuma ka ce wai kai ne masoyi. Ƙarya kake yi, wannan ba soyayya bace, son zuciya ne. Ita soyayya kullum abin da take nuna shine me? Biyayya. San abin da masoyinka yake so, kin abin da masoyinka yake ƙi, da biyayyarsa. To wannan ita ce soyayya. To wannan shine. To da haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ba na cin damo, amma fa ban ce muku haramun ba ne ba. Imam Nawawi ya ce da ya ce lastu bi akilihi wala muharrimihi, ni ba bazan ci ba kuma bazan haramta ba. Yace ta zo da ruwayoyi daban-daban wannan kalma. A wata ruwayar la akuluhu wala uharrimuhu, bana ci bazan ban haramta ba. Wa fi riwaya, a wata ruwayar annahu sallallahu alaihi wasallam qala kulu fa innahu halal. Annabi ya ce da sahabbai ko ku ci, halal ne cin, walakinahu laysa min da'ami, sai dai ni ba abincin garinmu ba ne, ban saba ci ba a garinmu. To wannan kuma yana nuna maka tasirin gari da bambancin al'adu. Akwai abincin da ba haramun ba ne, amma da ke ba abincin garinku ba ne, baka tashi kaga ana ci ba a garinku, to sai kaga ba za ka iya sakewa ka ci ba. Akwai abinciccika da yawa, a misali akwai abinciccikan Yarbawa wanda Hausawa zaka ga ba saba da su ba. In kaga Bahaushe yana ci, to sai dai akwai wanda shi ɗabi'arsa komai yana iya ci, bai da bakunta a abinci, ko kuma wanda ya zauna a cikin su ya koya. Kamar da su ma akwai abinciccikan da yawa da na Hausawa da ba za su iya ci ba. Akwai kuma abinciccikan da sun zame mana jiki, mu da su kowa yana ci. Yanzu alala abincin waye? Na Yarbawa ne, kulele ko? Bahaushe ya ara ya yafa. Kamar yadda in ka ce tuwo, an san wannan abincin waye? Abincin Bahaushe ne ko? Amma amala kaga na Bayarabe ne, teba na Inyamuri ne ko? Amma fura da nono na Fulani ne. To haka kowa da irin abincinsa. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ma a garinmu akwai abinciccikan da muka saba ci, akwai wanda ba mu saba ci ba. To wanda ba mu saba cin ba yana wahala kaga ɗan gari yana iya ci. Damo mutanen Makka musamman Qurayshawa su ba su saba cin sa ba, su ba su saba cin sa ba. To wannan shine dalilin da yasa Annabi bai saba cin sa ba, kuma shine abin da yasa ya kyamace shi ya ki ci. Zai faɗa mana a gaba ya ce saboda mutanen gari na ba sa ci, ban tashi na ga ana ci ba a garinmu, shi yasa zuciyata in ina ci sai ta rinka tashi, ba zan iya ci ba. To amma hakan bai hana kuma duk wanda ya ga zai ci ba ya ci. Kuma a cikin Qurayshawa akwai da yawa masu ci wanda suka koya suka saba. Abdullahi dan Abbas za mu ji shi ma ya ci. Nana Maimuna mata Annabi ta ci. Khalid ibn al-Walid ya ci, duk a gaban Annabi, kuma duk ƴan Makka ne, saboda su sun saba sun koya. An gane ko? Amma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ba abincin garinmu ba ne, dan haka ban saba da shi ba. To shi yasa Imam An-Nawawi ya ce wa ajma'al muslimuna ala anna dabba halalun laysa bimakruhin. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i cin damo halal ne, ba wani makarhanci a cikin sa, sai dai dan abin da ba a rasa ba wanda aka rawaito daga Imam Abu Hanifa ya ce makaruhi ne. Sai kuma abin da Alqadi Iyad ya hakaito daga wasu daga cikin malamai da suka ce ma wai haramun ne. Sai Nawawi ya ce wa ma azunnuhu yasihu an ahad, wannan magana bana tsammanin ta inganta daga wani cewa wai damo haramun ne. Ijma'i ne kan cewa cin damo halal ne. Ibn al-Munzir ya hakaito wannan ijma'i, duk da cikin sahabbai akwai waɗanda suna ganin cin damo ba halal ba ne, makaruhi ne. To amma dai duk maganganun in ka tattara su a fagen ilimi Maganganu ne masu rauni marjuhai. Arrajihu shine cin damo halal ne. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1272, an gane ko? Hadisu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kale ya ce kana nasun min ashabin nabi, ko daga Abdullahi dan Umar kai ya ce kana nasun min ashabin nabi, wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sun kasance, fihim Sa'adun, daga cikin su ma akwai Sa'adu dan Abi Waqqas. Sa'adu a nan da ake nufi Ibnu Abi Waqqas. Daga cikin su akwai Sa'adu dan Abi Waqqas. Fa zahabu ya'kuluna min laham, suka tafi suna ta cin nama. Fanadatuhum ra'a, ma'ana nama ne aka kawo a kwano a soye. An gane ko? Su waɗannan sahabban suka je suka yi cincirundo suna ta ci. Fanadatuhum ra'atun min ba'di azwajin nabi, sai wata mata daga cikin matan Annabi ta kwalla musu kira da ta ga suna ta cin nama, kuma ta san su ƴan Makka ne. Dan Makka kuma baya cin nama me damo, shine asali. In kaga dan Makka ba Quraishi yana cin damo, to koya yayi. Kamar ka ce inyamuri yana cin fara, sai dai in ya koya, ba abincinsa bace. Ko mutanen kudu suna cin fara, ba abincinsu bace, sai dai in sun koya. Fara ta mutanen ina ne? Arewa, arewawa. Mutanen arewa da mu nan da Nijar duk arewawa ne can. To mutanen arewa su suke cin fara, saboda asalin fara ma irin wacce ake cin, wanda za mu zo mu ji. Dan kaji an ce cin fara, ba fa kowace fara ake ci ba. Akwai farar da guba ce, in ka danna ta a baki ka ciwo mai tsada. Ba kowace fara ake ci ba. Ko hadisai da suke magana cin fara ba duka suke nufi ba. Kuma ko masu cin fara ka je ka tambaye su, kowace fara ake ci? A'a, ta cin daban ce. To dan haka su mutanen Makka ba abincinsu bace. To shine ita wannan mata daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a wani kaulin an ce na Maimuna ce, da ta ga sun dumu suna cin wannan naman sai ta kwalla musu kira, ta ce innahu lahamu dabbin, ku sani naman fa damo kuke ci, ku kuma ba abincin ku ba ne, ba ku saba ba. Da ɗaya daga cikin malaman mu yake ban labari, wata rana sun tafi wa'azi, sai suka je irin kasuwan nan ta kan hanya da ake tsayawa a yi sallah a ci abinci. To inda suka tafi ɗin yankin garin mutanen da ba musulmi ba ne da yawa. To irin an sauka, wannan ya kama ruwa, wannan ya yi alwala, wannan ya kaza, sai aka zo mai siyan doya da kwai, mai siyan kaza, sai ga wata katotuwar kafa, sai ya ɗauka irin zabo ne ko irin zakaran nan, me ake ce masa, maja. Malamin nan sai ya sayi wannan kafar. Tun kafin shi mai ba da labarin, ɗaya daga cikin manyan malamin ne, ya ce tun kan in kama ruwa in yi alwala in sallah, yake gwaigwayar cinyar abin nan ya kasa karyata, sai gwaigwaya yake. To kuma damun ya dan tsufa, ya ce na zo na gadi ya tara yawo a hannu, nace algafta malam, har yanzu cinyar na? Yace wallahi har yanzu. Sai yake tambayar mai siyarwa, ya ce ke kuma wata kabila ce mace, ya ce ke me wannan wani irin zakara ne mai tauri? Tace a ba zakara ba ne ba fa, angulu ne. Yace ya jefa mata kayan ta yayi zagi, ya ce angulun kika bani. To kaga dole idan ka zo inda ake sai da irin waɗannan namun mukan ka san me ka siya. Shin nama ne wanda yake halal na ka ci a garinku ko a addinin ku, ko wanda ɗabi'ar ku tana ci, ko wanda ba kwa ci? An gane ko? To da haka ita wannan mata daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta kwalla musu kira, ta ce da su innahu lahamu dabbin, ku sani wannan naman da kuke ci fa naman damo ne. Fa amsaku, sai ku suka ɗauke hannuwansu suka daina ci. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen sai ya ce da su kulu, ku ci gaba da cin kayanku. Aw it'amu, ko ya ce ku ci da lafazin it'amu, domin at'amu da al'akalu duk ɗaya ne. Faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Kalmar da'amu ana amfani da ita da ma'anar ci, kuma ana amfani da ita da ma'anar sha. Akan ce da'ima fulanun da'aman, wane ya ci abinci, ko da'ima fulanun ma'an, wane ya sha ruwa. Shine Allah ya ce inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni.
Ɗaluta ya ce, to ku sani ku sojoji na, Allah zai jarabce ku da kishirwa dan a gwada jarumtarku a filin daga, domin yana daga cikin abin da yake bawa sojoji wahala in ana yaƙi, kishirwa. To da haka Allah zai gwada kishirwarku, juriyarku ta fuskar kishirwa. Za mu wuce ta wani ruwa, da kun wuce ta ruwan yawunku zai tsinke, kishirwa za ta kama ku, amma gwada ku za a yi a gawa zai jure ba zai sha ba da kuma wa zai kasa jurewa ya sha. Sai ce faman shariba minhu, duk wanda ya sha ruwan falaisa minni, mun raba gari, ba zai bi ni yaki ba. Wa man lam yad'amhu, wanda kuma bai sha ba, fa innahu minni, to shine ya ci sikirinin da shi za mu tafi yaki. Illa man igtarafa ghurfatan biyadihi, sai wanda shan nasa bai wuce kamfata ɗaya a tafin hannunsa ba. An gane ko? To da haka dai manzo Allah ya ce kulu, ku ci, da lafazin kulu, aw it'amu, ko ya ce ku ci amma da lafazin it'amu. Fa innahu halalun, domin shi naman damo ai halal ne. Aw qala, ko kuma ya ce la ba'asa bihi, ai naman damo bai da laifi. Walakinahu laysa min da'ami, ma'aiki ya ce sai dai fa ni ba abincin garin mu ba ne. Abin da yasa kuka gani ban ci ba kenan, ni ba abincin garin mu ba ne, ba abincin garin mu ba, ban saba da shi ba. Da haka idan na zo ci zuciyata ka iya tashi, shi yasa ba zan ci ba. Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi ya ce da annabi ya ce kulu aw it'amu, ko kulu wa at'imu a wata ruwayar, fa innahu halal, aw qala la ba'sa bihi, sai ce walakin innahu laysa min da'ami. Wannan lafazin irin yadda ya zo a nan kaza fi Nasbir Raya, haka ya zo a cikin littafin Nasbir Raya na Imam Zaila'i fi takhrij ahadith bidaya. Sai ce wa minha, daga cikin hadisan da suke halatta cin damo, hadisu Yazid ibn al-Asam, hadisin Yazid dan Asam wanda Imam Muslim ya fitar da shi da Imam Tahawi. Qala Yazid dan Asam ya ce da'ana arusun bil Madinati, wani ango ya kira mu a Madina Musa habbai dan walima, fa qarraba ilaina 13 dabban, ya miƙo mana damo 13 kyafafu. Da damo aka yi walimar, ya ce gidan ango ne muka je, amma da muka je sai da ya kawo mana damo guda 13. Fa'akilun wa tarikun, wasu daga cikin mu suka ci, wasu suka ƙi ci. An gane ko? Yace falaki tubna Abbasin, sai na gamu da Abdullahi dan Abbas min al-gadi, ba washe garin abin ya faru. Fa akhbartuhu, sai na gaya wa Abdullahi dan Abbas, kaji abin da ya faru jiya, wani ya gayyace mu gidansa ya kawo mana damo guda 13, wasu sun ci wasu sun ƙi ci. Fa aksara alqawmu hawlahu, sai mutanen da suke kewaye da Abdullahi dan Abbas bayan an bashi labarin sai suka yawaita surutu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, domin a makaranta aka kawo labarin, kaga ai ɗalibai za su yi ta cece ku ce ko? Qala ba'dhum, har wasu daga ciki suka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai annabi sallallahu alaihi wasallam da man ya ce la akuluhu, ni bana ci, wala anha anhu, ba ana hani a ci, wala uharrimuhu, kuma ban haramta ba. Fa qala Ibn Abbas, take sai Abdullahi dan Abbas ya ce da wanda ya faɗi wannan magana, bi isa ma qulta, tir da maganar da ka faɗa. Ya zai annabi ya ce baya ci, bai hana ba, bai haramta ba? Mana Abdullahi dan Abbas zai gyara masa. Yace ma bu isa nabiyullahi illa muhallilan wa muharriman, ba aiko annabi ba face sai ya zamo mai halattawa ko haramtawa. Idan annabi ya ci abu, cinsa ya halatta. Ko annabi bai ci ba, in aka ci a gabansa bai hana ba, ya zama mai halal, ya zama halal. In annabi bai hana a ci ba, da haka duk wanda ya ci bai yi laifi ba. Da haka sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce ai Allah bai taɓa aiko annabi ba face mai halattawa ne ko mai haramtawa. To amma halattawa ba dole sai ya ce halal ba ne, haramtawa ba dole sai ya ce haram ba ne. In ya aikata ya zama halal, in aka yi a gabansa bai hana ba ya zama halal. An gane ko? Yace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas sai zai kawo labarin yadda abin ya faru domin ya fi su sani. Yace hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bainama huwa inda Maimuna, wata rana yana gidan Nana Maimuna, ɗaya daga cikin matayensa, amincin Allah ya ƙara tabbata gare ta. Yace wa indahu al-Fadl ibn Abbas, kuma a gidan akwai Fadl dan Abbas. Fadl dan Abbas yayin Abdullahi dan Abbas ne, da shi ake wa mahaifiyarsa alkunya Ummul Fadli. An gane ko? To shi Fadl din a lokacin da annabi yake gidan Maimuna shi ma yana gidan, domin ita Maimuna din kuma kanwar mahaifiyarsa Abdullahi dan Abbas ne.
Akwai Ummul Fadli bintul Haris, ita ce Lubabatu bintul Haris. To sannan akwai Maimunatu bintul Haris. Lubabatu bintul Haris ita ce babba, ita ce matar Abbasu dan Abdul Muttalib, mahaifiyarsa Abdullahi dan Abbas. To Annabi ya auri kanwarta, ita ce Maimuna. Da haka Ibnu Abbas yakan zo gidan Annabi domin shi gidansu ne ta ɓangaren mai gidan da ta ɓangaren matar gidan. Ta ɓangaren mai gidan ɗan namiji da ɗan namiji suke da Annabi, ƴan maza, ɗan wa da ɗan ƙani ne. Ta ɓangaren matar gidan kuma ƙanwar mahaifiyarsa ce. To da haka wannan ɗan uwan nasa Fadlu shi ma a lokacin yana gidan, inji Abdullahi dan Abbas, ya ce wa Khalid ibn al-Walid, da kuma Khalid dan Walid, wa mar'atun ukhra, da kuma wata mace ta daban, ita ce Hufaidatu, ita ma bintul Harith, ita ma kanwar Maimuna ce ita kuma, ma'ana ita ma kenan gwaggon sa Abdullahi dan Abbas ce. To ita ma a lokacin tana gidan. Ibn Abbas ya ce iz qurriba ilaihim khiwanun alaihi laham, sai aka miƙo musu wani akushi, a cikinsa akwai nama. An gane ko? Falamma arada annabiyyu ay ya'kula, da annabi yayi nufin ya sa hannu ya ci, qalat lahu Maimunatu, sai matarsa Maimuna tace da shi, innahu lahamu dabbin, naman damo ne fa. Sai annabi ya kama hannunsa bai ci ba. Dan Allah wannan bai nuna maka manzo Allah bai san gaibu ba? Da ya san gaibu za a gaya masa naman me? Sai da matarsa ta ce masa naman fa na damo ne, sannan sai janye hannunsa, da kuma mika hannu ya zai ci. Idan ku ka ce ya san gaibu, komai ya sani irin yadda Allah ya san komai, wannan kuma ba zai yi ba, saboda ba yadda za a yi ka daidaita Allah da annabi. An gane ko? Ba yadda za a yi ka ce ga wani abin halitta daidai yake da Allah cikin abin da Allah yake da shi na ilimi ko na wata sifa, babu shi. Domin Allah laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kuma yana daga cikin abin da Allah zai wa ƴan wuta azaba akai, su da kansu za su faɗa daidaita wasu da suke da Allah. Qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wama adallana illa al-mujrimun fama lana min shafi'in wala sadiqun hamim. Qalu, zaka ji kafirai suna faɗa, wa hum fiha, alhalin suna cikin wuta, yahtasimuna, suna faɗa da juna tsakanin waɗanda suka ɓatar da waɗanda aka ɓatar, tsakanin waɗanda suka bi da waɗanda aka bi. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, mun rantse da Allah mun kasance cikin ɓata mabayyaniya. Mabiyan za su ce idh nusawwikum bi rabbil alamin, lokacin da muke daidaita ku da ubangijin talikai, mu ce Allah yana yi, wani ma yana yi, Allah yana yi, Shehu ma yana yi. Allah za a ce Allahu akbar, a ce Barhama akbar. Za a yi wa Allah sallah, a yi wa Barhama sallah. Irin tsiyar da muke gani yau tana faruwa a cikin garin Kano. Za a yi wa Allah sujada, za a yi wa shehunnai sujada, za a roki Allah biyan buƙata, za a tafi kabarbari ana neman biyan buƙatar shehunnai a makabartu. Kuma duk muna gani, kuma kai magana su ce maka makiyin annabi. Wallahi akwai ranar da za ku yi kuka, kukan da ba zai muku amfani ba. Idh nusawwikum bi rabbil alamin. Matsalar mu a duniya mun yi ta haɗa ku da ubangijin talakai, muna cewa kuna yi yana yi, daidai kuke da shi. Sai su ce wa ma adallana illa almujrimuna, ba wanda suka batar da mu sai mujrimai. In shehunnai ne su ne mujrima, in muqaddamai ne su ne mujrima. Duk wanda ya dora ka akan wannan gurbatacciyar hanya shine mujrimin. Amma lana min shafi'in wala sadiqun hamim. Gashi kaico, ba wanda ya isa ya cece mu a yau cikin bala'in da muke ciki, ba wani masoyin da yake nuna mana soyayya, ba zai yi ba. Allah ya kiyaye. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba. Idan Allah yana son annabi ya san abu, sai ya tsinka yadda shi, sai ya sanar da shi. Amma ka ce ya san komai yadda Allah ya sani, wannan ƙarya ne. Ina fata an gane. Shi yasa ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Sai Allah ya ga dama ya sanar da wani manzo daga cikin manzanni, sai ya tsinkayar da shi, sai ya sanar da shi wani abu. Amma in ba haka ba, asali gaibu ilimin Allah ne. Bahaushe ma ya ce sanin gaibu sai Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. To da haka Nana Maimuna tace da manzo Allah, lalle fa wannan naman na damo ne. Fa kaffa yadahu, sai annabi ya janye hannunsa. Wa qala, ya ce hadha lahamun lam akulhu qattu, wannan naman ban taba cin sa ba ni kuwa ko sau ɗaya. Yana nufin naman damo. Wa qala lahu ma, sai ya ce da su kuma su biyun, Fadlu da Khalid dan Walidu, ya ce kulu, ku ci, Fa akala minhu al-Fadl wa Khalid ibn al-Walid wal mar'a. Sai kuwa Fadlu da Khalid dan Walidu da ita Humaidatu duk suka ci. Wa qalat Maimunatu, to daga nan ne ita ma Nana Maimuna sai ta ce, la akulu min shay'in illa shay'un ya'kulu minhu Rasulullah. Daga yau ba zan sake cin wani abu ba sai abin da manzo Allah yake ci. To wannan kuma yana nuna maka abubuwa guda biyu. Abu na farko, annabi a gidansa ake cin abincin amma shi baya ci. Kai yanzu matarka tana son dan malele, dan me za a yi maka dan malele kai baka ci? To kai ita ne? Kuma dan ka aure ta shikenan ka aure hatta abin da take ci? Ai ba abin da take ci ka aura ba. Tana cin goruba baka ci, in za ta ci in baka so tashi ka bata waje. Tana cin dan malele baka ci, in baka ci tashi ka bata waje, amma kar ka hana ta cin dan malelanta. Tana sha'awar kaza kai baka sha'awa, ka bata damar ta ci kayanta. Kun ga manzo Allah baya danne wa mata haƙƙinsu ta wannan ɓangare, kamar yadda baya danne musu ta kowane ɓangare. Yana bawa duk wanda yake ƙarƙashin sa ƴanci na ya rayu a matsayin mutum mai cikakken ƴanci. Da haka matar Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ta kawo abincin da Annabi baya ci a gidansa, amma Annabi bai yi faɗa ba, bal ma za a ƙi ci ya ce ku ci kayanku. Wannan yana nuna maka sauƙin kansa da kyakkyawan mu'amalarsa sallallahu alaihi wasallama. Da haka idan matarka ɗan malele take sha'awa, kai dambu kake so, to abin da za a yi sai a raba, ta yi dambunta, taimaka dambu, ta yi ɗan malelanta, ko a bashi yanci. In zai yi ku sassauta, to yau ai naki gobe ai nawa, shikenan. Amma kai kullun naka ake yi ba za a yi nata ba, wannan ya zama danniya da murɗiya. Wannan baya cikin kyawun iya jagoranci. An gane ko? To sannan ita kuma mace in tana da hankali sai ta haƙura da buƙatar ta don buƙatar wa mijinta. Kaga yadda Annabi yawa Ummu Salama aiwa Maimuna karamci, ku ci kayan ku. Ita kuma sai ta ce to daga yau ni kuma ba zan sake cin abincin da baka ci ba. Wa soyayya gaskiya kenan. Amma ita wata ta san baka cin dan malelan, amma ko mun tsiya sai an yi, kai ta ragewa, ka je ka nemi abinci a waje, ai ta rigima. To ai ni shi nake so, ka ji fashi da gidansa. Da haka dukkaninmu sai mun yi adjustment, sai mun sassauto. Mu maza fawan nan tamu ta mazantaka mu dan sassauto, su kuma mata kafiyan nan tasu su dan sassauto, to sai a haɗu a tsakiya, sai zaman yayi daɗi. Ita ta kyautata, kai kuma ka tausaya. Ina fata an gane. Wannan shine yake tabbatar maka da soyayya ta gaskiya. Wa minha hadisu Sulaiman. To shikenan ko? Daman sharhi muke karantawa. Daman sharhi muke karantawa. Ba har yanzu dai akwai karatu da yawa. Kuma an nuna min takardar lokaci tun ɗazu, sai mu hakura mu tsaya nan, sai Allah ya kai mu sai mu tashi daga hadisi mai lamba ta 273, haka ne? Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.